Assalamu alaikum 'yan uwana ma'abota neman ilimi na crypto. Yau za mu yi bayani ne akan wasu hanyoyi masu sauƙi wadda ake iya gano tokens wanda suke trending a lokacin da kake binciken kenan. Ba zan ce a yau ba ko a gobe ko a jibi, mun gane dai me muke nufi. Lokacin da token wanda yake trending using X ko mu kira ta da Twitter. Yadda za ka yi amfani da Twitter ɗinka ka samo irin wannan tokens ɗin. So wannan hanyar mai sauƙi ce. Ba tare da wani ya baka signal ba, kai ma za ka iya bada signal ta wannan ɓangare. Simple abin da za ka yi shine, bari in fito mana da brush saboda in ji daɗin yin bayani. Yawwa, simple abin da za ka yi guda ɗaya ne. Ga kunna wannan ɗinka nan ɗin nan da muke gani, sorry, searching kenan a can ƙasa, mun ga searching ko? To za ka taɓa shi. Sai ka taɓa can sama ga gurin da ake searching da mun gani ai ko? Duk mun san gurin. Sai mu taɓa. Simple abin da ya kamata ka yi, sai ka rubuta meme trend. Za ka ga abubuwa da yawa sun bayyana a haka. To ba waƴannan ba za ka taɓa. Ka ga nan bai bayar ba? To ai ba yaran da yawa. Bari mu gwada. Trending meme. Yauwa, to bari yau. Masha Allah. So abin da nake so mu gane a nan shine, idan kai searching kamar haka, a ƙasa nan za ka ga ya ɗan kawo maka wani abu da ake kira suggestion ko? Suggestion mun gani. To shi wannan suggestion ɗin sai mun lura da shi. Bari in ƙara rubuta, sorry, bari in kashe wannan abun. Yauwa, trending meme. Meme. Yauwa, abin da nake nufi da mu lura a nan da shi shine, bari in kamo mana shi. Oh, wai na fita in na shiga kuma sai ya fita. So anyway, bari in bamu labarin a haka kawai. Za mu gane. Za ku ga ya bamu talla, ya rubuta mana a nan trending meme coins, trending meme, trending meme token. Za ka kuma a ƙasa ya baka wasu app wasu kamar user user za a ce kenan ko account account na Telegram ko ga su nan trending meme. Ba su za ka duba ba. Wannan trending meme coin irin wanda yake baka a suggestion ɗin nan. Ko kuma kawai ka rubuta kalmar kai searching ɗinta ita kaɗai. Trending meme. Yanzu da gashi ya bani trending meme ko gashi nan na tsakiya, bari in danna shi trending meme. Kun ga iya abin da na danna kenan. Trending meme kawai na danna ko? Ko ka rubuta hakan ma kai searching duk zai baka. To zai rubuta maka top ga latest. A top ɗin nan idan ka ja ƙasa za ka gani. To a nan za ka ga tokens ɗin da suke trending a yau. Kana dubawa a natse ka ga nan 35 minutes ko? Ga wani walk, wane ne? Menene cold, menene? Cold pool a Sojak o Trollon. Gashi nan dai. To a nan za ka iya samo token in kana duba a hankali a hankali 16 minutes. Idan duk ba gani ba sai ka rubuta latest. Kana taɓa latest da hannunka kawai searching za ka tsaya. Masha Allah. 23 minutes. A hankali a hankali kana duba za ka ga wancan da muka gani wannan me yake da suna, za mu iya ɗaukar sa mu je muyi searching a kansa. To kun ga gashi wani awa 2 da ya wuce. Kuma gashi nan Deneji gashi nan ya bamu. Ya ce mana it consists of Donald Trump and Bill Gates Clinton. Ko? To ka ga nan wannan ne mai kyau, signal ne mai kyau, za mu iya ɗaukar sa mu je mu duba shi. To idan muna dubawa a haka, yauwa ga wani ba. Kun ga wani Donny, kun gani? To idan ka gan shi a haka, simple yadda ake yi sai kai haka, sai ka taɓa, sorry, bari ya buɗe. To zan danne kan nan. Ba gashi ya ban ba, sai in danna copy ko? Shikenan ba sai in minimizing. Ina minimizing sai in tafi in haka. Ok, ga ma DEX Screener ta can a sama ce ta bayyana. Bari na buɗe ta. Sai ka buɗe DEX Screener ɗinka kamar yadda na buɗe exactly haka. Kana buɗe shi sai ka jira ya buɗe complete. Ba a sakawa ba a tsaya ta buɗe. Masha Allah ta buɗe. Sai in zo in taɓa searching. Sai in yi pasting. So idan nayi pasting zan in jira ya buɗe. Gashi nan don awa 4 da ta wuce da sakarsa. Ko? Yana ba da booster a kai, amma mu wannan ba za mu gane booster ta wanda ya kamata mu shiga ba ko wadda bata kamata ba sai mun shiga mun buɗe token ɗin nan. Kaga kana buɗewa ka ga gashi nan Twitter handle ba shi da Telegram. So anyway, abin da za mu tafi ƙasa sai mu ga a nan.
A nan ɗin nan, nan ɗin nan sai mu ga a nan. Wannan yana cikin abubuwan da za mu dinga kana la'akari da shi kana so ka shiga token. Wannan yana tabbatar maka da cewa wannan coins ɗin ko wannan token ɗin mutane da yawa sun kalle shi, har wajen mutum 107 suna cewa to the moon zai sama, mutum 20 sun ce kuma red flag ne, za a iya samun matsala a kai. Amma kaga ai mutanen da suke magana akan za a samu alheri sun fi mutanen da suke cewa ba za a samu alheri yawa ba ko? To mu abin da muka fi buƙata kenan dama. To masha Allah, mun gani an ce no audit, no issue. To abin da ya kamata yanzu a nan sai mu taɓa chart, sai mu buɗe shi a chart. Shi amfanin buɗe chart a nan ne za ka ga wani irin holders ne da shi, ya yanayin shigar kuɗinsa yake, ana sa mai smart money ko ba a sa mai smart money, kuma yaya ma dai yake dai a taƙaicen taƙaicewa. Yanzu wato za mu yi technical analysis kenan. Za mu dudduba mu gani. So sai mu jira Donni ya buɗe, Donni Tay. Sai mu jira mu ga ya buɗe. Yana kan hanyar buɗewa. Ina tunani network ne babu mai ƙarfi. Bari na dawo bayan ƙara shiga mu gani. Bari mu bada 'yan sakanni mu gani. Network ɗin namu ne sai an yi haƙuri, sai haƙuri, gashi dai yana loading. To masha Allah ya buɗe. Kun gani? Gashi yana buɗe. Kun ga ana cire mai kuɗi masu ɗan kauri. Kuma akwai wani sirri da nake so mu gane. Duk wallet, ga wani sirri da ya kamata mu sani. Duk wallet ɗin da ya ganta da wannan, ka ga nan ya zama green. Ka ga nan ai baƙi ne ko? To nan da kake ganin sa a ja, yana nufi ba mai wannan trading ɗin faɗuwa yayi. Idan ka ga wannan koren, ana nufin riba ya ci. To ta yaya za mu tabbatar da wannan riba ya ci? Wannan gashi ya ce ya cire dala 57 ko? To sai mu taɓa nan kenan. Nan za mu taɓa. To bari mu taɓa da kowanne ma. Ga wannan an ce faɗuwa yayi, wannan kai an ce riba ya ci mai dala 57 ɗin nan. To bari mu taɓa wannan gefen. To kun gani ya yi trading da yawa a kai. Farko dala 69 ya shiga da ita, ga ta a farko a nan za mu ga. Ko dala 69 ya zo ya cire dala 60, sai ya ƙara dala 55. To kai wannan calculation ɗin dai a taƙaicen taƙaicewa za ka gane. Ta inda za ka gane kuwa shine kawai nan ba in ka taɓa iya nan simple in ka taɓa shi, bari mu taɓa mu gani me zai nuna mana. Total wannan siye-siyen nasa gaba ɗaya ne, gashi an ce mana ya sayar na dala 238. Kuma abubuwan da ya siyar gaba ɗaya ya sayar da dala 268. Sannan a nan aka ce mana kuma ya ci ribar dala 33. To kun ga amfanin nan gurin kenan. To wannan kun ga wani ilimi ne na musamman da ya kamata a ce mun san shi. Sannan akwai wani lokaci da za ku ga wallet kamar haka, sai ga wani ɗan yanka yanka a cikin nan, wani baƙi baƙi. To in dai ka ga wannan token mai irin wannan abun, yana nufin da cewa shi wannan token ɗin kafin ya shigo DEX Screener, kafin ya fito daga Funding Curve ko mun gane ne ai gurin da aka ƙirƙire shi, kafin ya graduating wannan mutumin ya siye shi, ko shi ne dalilin da yasa ya zama haka. Amma idan ba a haka ba ne ba, ba za ka ga wannan abu a gefen abun mutum ba. Za ta iya kasancewa dev ne ko wani insider ko wani wanda dai ya daɗe a cikinsa da yake da ya daɗe a cikin riba. Shi ne ya zo ya abun nan. To shi ne. So mu yanzu abin da za mu duba, in za mu duba irin wannan token ɗin da yake bai fi awa 4 ba. Dole ka duba awa 4 ba za ka gane shi ba. Ka taɓa awa minti 15, awa 1, shi ne za ka iya gane ina ya dosa. To bari mu taɓa awa 1 mu gani ya ya dosa. Yanayin motsinsa shi zai baka dama ka gane. Wannan dai na san mun sani ne ko ina ɗan ƙara mana bita ne saboda wanda ba su kalli bidiyoyinmu na farko ba, ina advising ɗinmu da mu daure mu kalla, mu duba baya, mu bibiye su bidiyoyinmu ɗaya bayan ɗaya, za mu gane wasu sirrika da yawa ta inda ake gane token mai kyau, yadda ake ganewa daga kallon candlestick za ka gane waya wanda ya kamata ka shige shi ko kar ka shige shi, za ka gane. Sannan muna roƙon ku da a yi mana subscribe da danna alamar ƙararrawa domin sanin shirye-shiryenmu na nan gaba. Wannan shi zai ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa, masu ilmantarwa. So mun gode. To ga Donni, Malam Donni ya iya buɗe.
Ban san me yasa ba. Ina tunanin babu network mai ƙarfi ne. To Donni ya ƙi ya buɗe mana, tunda Donni ya ƙi ya buɗe, za mu rabu da shi. Na san already mutanen ba a sassan yadda ake yi. To wannan dai shine hanyar processing. Bari mu ci gaba da nuna mana mu yadda ake nemo token da yadda ake nemo trending. Kaga nan in ka nuna trending meme ɗin da zai baka. To in ka ga dama za ka iya rubuta ba duk wani abu ne da ya shafi crypto. Ko Solana ka rubuta, ka rubuta Solana trending, bari mu ga, bari mu gani. Bari mu yi searching mu gani. In muka rubuta Solana trending za mu gani. Za mu gani. To kun gani 5 minutes. Kaga abin da na faɗa maka? Wai gashi wani har ya post ɗin wani token. To me ya ce ma a jikinsa? Dan Allah ku duba ku ga. A 2.2K ya sake shi a kasuwa, ku duba ku gani. 2.2K. Ya ma fito, ya ma zo Pump Swap ɗin da 2.2K. Amma yanzu ka duba shi yana 223. Ka lissafa mana jama'a dan Allah. 2.2K fa yana fa zuwa fa, yana fa zuwa fa 3 4.4K 1x. Kai abin lissafin ai ba zai yiwu ba sai ka lissafa ka gani. More than ana magana an yi x x tafi x 100 a iya wannan token ɗin. Gaskiya wannan ba bari in yi screenshot, ba abin yarwa bane ba. Wannan Solana trader ɗin da zan bibiye shi in ga ya yake sakar wannan ɗin nan. Ka duba abin da yace "Incredible performance in my private Telegram X". Kaga yana magana a Telegram ɗinsa ya saka. To kaga yanzu gashi ya sake shi, zaka iya zuwa ka duba ga idan still akwai alternative na shiga ka shiga. To haka ake dubawa. Kun gani? To kaga nan babu da yawa amma bari mu rubuta trending meme to meme tokens. Bari mu yi searching a trending meme token. Mu gani zai bamu ko ba zai bamu ba. Gashi nan yana buɗewa. Shi ma fa a nan fa za mu iya ƙaruwa da ilimi sosai fa. To kun gani? Dan Allah jibi minti 36 da ya wuce har ya saki wasu, gashi nan Puma Builders sun saki wani token. Next interesting narrative in meme. Kawai abin da za ka yi sai ka buɗe. Babu network ne shi yasa ya ƙi ya buɗe, sai ka yi haka. Kana kwafan nan kawai kai kwafi. Kana kwafi sai ka yi haka. Sai ka je Dex Screener kai ma sai ka ɗan ƙara duban ka sama sama ka gani wannan token ɗin shiga ne ko ba token ɗin shiga ba ne. Bari in clearing wannan, bari fassan wannan mu gani. Kun ga fa yadda ake ba fa wahala fa, a cikin minti 5 zuwa 10 ka gama binciken ka da kanka za ka samu token ɗin da zai maka. To haka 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 ake bi, kai ta bi, kai ta bi, kai ta bi. Yanzu yanzu ne za ka kai. Yanzu yanzu ne na gaya muku. Ku dai abin da muke so da ku, ku dinga mai da hankali idan ka ga bidiyo, ba kawai in ka kalli bidiyo ka watsar da shi ba. Je ka yi practical. In baka gane ba, ga comment section da kai mana tambaya. Akwai WhatsApp group da muke da shi ma muna guiding ɗin mutane. Za ka iya magana a saka a ciki. Kuma ka duba can description ba na wannan me zan ce ne description na ita kanta channel ɗin namu, ga link na WhatsApp group, ga Telegram nan, duk gashi nan gashi nan. Duk mai tambaya zai iya zuwa ya mana tambaya ko ƙasan bidiyon nan ma za ka iya. Idan Allah ku duba ku gani. Ga wani kaga hoton yanayin mutum ne. Dama yanzu a wannan satin abin da ke trending kusan hoton mutane shi yafi trending a Sol majority. To kar ku ga muna yawan ba da labari akan Sol. Abin da yasa saboda gaskiya duk da akwai yanzu volume akan BSC, amma Solana ya fi zama gurin da za ka ce babu ana scamming ba ba a yi ba misali, amma da sauƙi. Da wuya ka shiga token ka gan shi a Pump Fun, ka gan shi a Honeypot. Ma'ana Honeypot ka siya ba za ka iya siyarwa ba. Ko ka gan shi an ce an yi minting za a iya waye, za a iya waye. It's hardly ka gani a Solana. Abin gaskiya is limited. To ka gani yanzu gashi da wani Epson wane ne. Ka ga yanzu yana 30K. So yanzu ka ga za ka iya dubawa gani. So wani irin tashi, wani irin faɗuwa ya kuma ya yanayin holders ɗinsa suke. A riba suke ko a faɗuwa suke. Duk wannan abubuwan ne zai baka dama ka shiga ko kar ka shiga. Ina fatan muna jin daɗin kasancewa da wannan tasha tamu dai. Ya kamata in bar mu saboda saura minti 2, minti 15 na bidiyo ko minti 14 mu katse bidiyon nan saboda masu ganin bidiyo yayi tsawo basa jin daɗin kalla. Shi yasa za mu dinga yin sa guntu guntu. Amma ina roƙon mu da a duba bidiyoyin mu da baya, ina ƙara tuntuni, shi ne zai bamu ƙarfin gwiwa.
Mu ci gaba da fuskanta. Amma in ya kasance yanzu ka tsaye mu, ba za ka fuskanci komai ba. Ka ɗan bibiyi bidiyoyinmu na baya, za ka ga yadda ake trading da DEX Screener, ita kanta me ake nufi da DEX Screener, me ake nufi da DEX Tools da abubuwa makamancin haka. Duk a nan za ka gano, za ka ilimantu. Mun gode, mun gode sosai da sosai, 'yan uwana, da fatan za mu haɗu a cikin wani sabon shirin nan gaba. Na gode, na gode, sai anjima.